In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ango, ina baka shawara. Sannan shawara ta huɗu, ango, ga shawara ka kula da ita sosai a wajen saduwa da iyali. Kakka yi duk balagan nan da ka yi shekara 10 ka ce sai ka zube ta lokaci guda. Don Allah ango, ka sassafta. Don Allah, abubuwa a hankali a hankali aka yin su. Kakka yadda ka saba ma matarka da wahala. Ina ganin wani malami cikin malamai ya ce kuskure ne don mutum ya yi aure ya ce ya biye ma abokai ne, ya sha ataye, ya sha wasu ƙwayoyi, ya sha namijin goro, ya kai mi ne abin babu mai ta himma da shi kayan kana. Allahu akbar. Don haka ka lallaba, ka tahi a hankali ya kai ango. Wannan rayuwa ce wadda za ka farawa da kai da iyalinka. Kuskure ne sosai mutu. Akwai wanda ya yi aure yana son ya sadu da iyali amma ya rasa da shi. Amarya duk inda ya biyo na amarya kallo ne ta tara ta kai. Ya ce ke sabke? Ta ce na sabke. To littafai da wani da wani ki duk ta faɗi. To yanzu ina so in tambayi ki, shin wai yanzu ki san wai silin ga tacce sai ta ɓatai? To ango, ba haka za a yi ba, hikimomi ake sanyawa. Akwai hanyoyi da yawa wanda kitabun da safi hamil masali na Malam Abdullahi Gwandu, Allamatu Sudani Balarabin Hausa ya kawo hanya kusan 33 wadda ake bi kayan a auka mai iyali. Ba ni iya faɗin sunan yanzu saboda babu lokaci. Abu na huɗu ango, ina son in baka shawara. Na biyar, ina son in baka shawara.